وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da fara saduwa cikin wannan shiri na musamman mai suna Garkuwa ga Al'umma, wanda Salam TV Nigeria ta tsara kuma ta ɗau nauyin kawowa, wanda ni Usman Muhammad, wanda aka fi sani da Zunnur, tare da abokin aiki na Muhammad Salisu Imam, za mu ja ragaban shirin. To alhamdulillah, tare da mu akwai babban bako kuma masani mai sarauta, wanda an ce gani ya kori ji, wanda za mu ga ranka ya daɗe da rawani. Wannan yake nuna cewa tabbas babban mutum ne kuma mai sarauta. Ranka ya daɗe, barka da zuwa.
Yauwa, barkan ku da.
So, masha Allah. Kafin mu ba wa babban baƙonmu dama ya gaya mana abubuwan da suke tare da shi, ya gabatar da kansa, zan ba wa ɗan uwana abokin aiki Muhammad Salisu Imam dama ya faɗa mana makasudin zamanmu na yau.
Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da wannan lokaci. Kamar yadda muka yi ta shelantawa a kafafen sadarwa cewa Salam TV Nigeria za ta fara gabatar muku da shiri na musamman wanda kusan za mu iya cewa masana ne suka yi gamayya ta fahimta wajen lalubo sunan da ya dace da shirin, wato Garkuwar Al'umma. A yau cikin ikon Allah mun samu damar zakulo uba, bayan haka jagora, ɗaya daga cikin mutane waɗanda a mataki barkatai suke ba da gudunmawa musamman akan sha'anin da ya shafi tarbiyya, al'amura waɗanda suka shafi harka ta addini da duk wani abu wanda yake ainihin wato haskawa ce, manuniya ce ga al'umma don rayuwa ta zamanto ainihin wato ta hau gwadabe ko tubalin da addini da al'umma zai zamanto cewa an kusan zauna kamar tubali guda. Kamar yadda kuke kallon mu a halin yanzu, a babban baƙonmu a wannan zaure na yau, wanda shirin Garkuwa Al'umma a wannan rana zai fara tattaunawa da shi a taƙaice, domin yadda muka so yanayin shirin ya kasance ba hakan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tabbatar a zahiri ba. Muna fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala shiri ya lamunce mana a shiri na gaba ya zamanto cewa mun tafi muku da shirin akan tsarin yanayin yadda muka dinga ainihin wato tallata muku cewa shirin zai kasance. Kamar yadda kuke tare da mu a yanzu, masu kallo da saurare, a shirin naku mai farin jini na Garkuwar Al'umma ya zaƙulo bijimi, kamar yadda na karanta muku a baya, masani ne, bayan haka jagora ne a ainihin wato sha'anin mulki irin wanda iyaye da kakanni muka san su akan wannan tsarin. A ranka ya daɗe, shirin Garkuwa ga Al'umma yana tattaunawa ne musamman akan fannuka waɗanda suka shafi tarbiyya ta al'umma, wanda a wannan zamanin da muka tsinci kanmu a ciki, a kusan za mu iya cewa tarbiyya a wannan zamanin, wallahi summa tallahi, ba ga dattawan ba, ba ga matasan ba, an samu tawaya ta fuskar nagarta a dukkan matakai. Kafin ainihin wato Salam TV ko shirin Garkuwa ga Al'umma ya baka dama kai tsaye wajen ainihin wato suka mana wannan fili a taƙaice da ainihin gwalagwalan shawarwari wanda al'umma za su iya tsotsa daga gare ka, irin fikira da kuma ainihin wato tarin baiwa na iya hangen abin da mu matasa a yanzu ba lallai tunanin mu ya iya dira ga wannan gabar ba. Za mu so ainihin wato a taƙaice ka ba wa masu sauraro da kallon mu a halin yanzu takaitaccen tarihinka da kuma irin gwagwarmayar da ƙaddarar rayuwa ta kawo ka a wannan mataki yanzu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. Da farko sunana Alhaji Usman Abdurrahman, Walin Dallatin Rano.
Alhamdulillah.
Ni an haife ni a nan cikin garin Kano, a cikin gari unguwar Kankarofi.
Alhamdulillah.
Na yi firamare na a Gidan Makama Special Primary School, na yi secondary na a nan School for Arabic Studies.
SAS.
SAS kenan. Daga nan na yi diploma ta ƙaramar diploma a nan legal, na karanta law.
Aminu Kano.
Aminu Kano Yawwa, daga nan kuma na tafi BUK, na yi ADLS, Advanced Diploma in Legal Studies.
College of Islamic Studies.
Daga nan kuma sai na dawo management, na ƙara yin advanced diploma. Daga nan kuma sai na tafi NOUN, wanda ake cewa Open University.
Open University.
A yanzu ba?
Yawwa, a nan na je na yi digiri na a fannin me ake cewa tsangayar siyasa.
Political science.
Political science. A nan na yi digiri na na farko, a nan na yi digiri na na biyu.
Masha Allah.
To, alhamdulillahi, kuma lokacin da na fara aiki, na fara aiki a kamfanin Ɗantata Organization. Ina tare da shi ciyaman cikin ɗaya daga cikin kamfanoninsa. Har yanzu dai kusan shi ne mai gidana, kuma tare muke aiki. Ina tare da shi Dallatin Rano Muhammad Ilyasu, wanda shi ne PA ɗinsa. Kusan ni kuma ni ne babban mai taimaka masa. To, a taƙaice dai zuwa wannan lokaci.
Masu kallon mu a wannan kadami, a taƙaice kun ji yadda ainihin wato uba, bayan haka jagora a sha'ani da ya shafi matakai mabambanta addini da kuma ainihin wato shugabanci na zamani, yadda ya ba da tarihinsa a taƙaice. Ranka ya daɗe, a taƙaice ga wani zamani ko yanayi na ƙaddarar rayuwa da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo mu wani mataki wanda tarbiyya a zahiri matakai biyu akan abin da ya shafi al'adar da mu muka taso kakanni da iyaye muka ga an tarbiyyantar da tsarin ƙasa da al'ummar mu akai, da kuma abin da ya shafi tarbiyya ta addini wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya koyar da mu a cikin Alƙur'aninsa, ya kuma yi umarni ga Manzo Sallallahu Alaihi Wasallam ya tarbiyyantar da al'ummarsa a kai. Ƙarara za mu iya cewa yanayin ya sauya, wanda a matakai barkatai ku ganau ne, bayan haka ta fuskar waɗanda kuke da kusanci da su a yanzu al'umma, kuna ganin yanayin yadda abubuwa ke daɗa lalacewa. Wani irin shawara ko tambihi za ka ɗan iya yin fashin baƙi na irin yanayin yadda al'ada da tarbiyyar addini yake a baya da kuma yanzu, ya kake kallon yanayin?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gaskiya ni wannan maudu'i naku ya burge ni sosai da sosai. Saboda shi ya kamata a ce an ɗauka ana ta wayar da kan matasa na yanzu da 'yan mata da matasa. Saboda yadda tarbiyyar ta lalace. Mu sanda muka taso muna yara, idan muka zauna, ko da akwai lokacin muka zauna muna, sai muga cewar kamar ba wata duniyar muka shigo, ba waccar ta baya ba.
Akbar. Yanayin sauyawa.
Saboda yanayin sauya al'amuran yadda suke. Wato ita tarbiyya, idan aka ce tarbiyya, ana samo ta ne tun farko daga gida inda ka taso.
Allahu Akbar.
Sannan ana samo ta daga society da ake cewa, ma'ana daga cikin
Yawwa.
Ainihin wato wani rukuni.
Yawwa, rukuni na inda ka taso. Yanayin tarbiyyar mu, idan muka ce mu Hausawa, ya kusan zuwa ɗaya da yanayin yadda addini ya shimfiɗa mana. Haka aka Hausawa suka taso, irin yanayin yadda addini yake tafi da al'amuransa, haka ma Hausawa suke.
Allah.
Wanda da za ka ga cewar yanzu, kamar yanzu lokacin nan, za ka ga cewar yaro idan ya taso a gidansu, a wancan lokacin nake so na ce, na farko, Na baya kenan.
a baya kenan.
Za ka ga cewa yaro ya taso a gidansu, ya san mutuncin na gaba da shi. Wanda ya haife shi, ba ma wanda ya haife shi ba, wanda yake bin sa. Misali shekara biyu biyu aka san cewar ana bayarwa.
Al'adar Bahaushe ta haihuwa.
Yawwa. To shi wannan wanda ya baka shekara biyun, za ka ɗauke shi kamar uba.
Allahu
Ko kara ya sa, ba za ka tsallaka ba. Idan ubanku yana raye, ba sai ya ce tas ba, sai dai idan yayan naka baya nan, shi kaɗai yayan naka ya isa duk abin da zai maka ya maka.
Allahu Akbar.
Amma za ka ga cewar yanzu a wannan zamanin uban ma bai isa ba.
Wallahi. Haka ake.
Uban ne zai zo ya yi, ya yi abin ya ƙi. Sai ga cewar wani lokacin ɗa shi zai sa wa ubansa ciwon ajalin da zai faɗi ya mutu.
Sosai ma.
Ƙwarai.
Wanda a da idan ubanka yana zaune, ka zo wucewa ba za ka wuce da takalmi ba.
Inna lillahi.
Ko a ce ka fita ka yi nisa daga gidanku, idan ka hango babanka ko wanka, to ka dinga raɓe-raɓe kenan.
Allahu Akbar.
Ba a san inda ka fita ka je ba. Kana tsoron kar ka zo wucewa ce ina kake. Matsawar idan ya tabbatar ba aikenka aka yi ba, yau ka tafi, to zai maka faɗa.
Allahu Akbar.
Yaro in ya tashi da farko da safe ɗin nan ya je, idan ranar makarantar boko ne zai je boko. Da yamma zai je makarantar allo, da daddare zai je makarantar islamiyya. Wanda a yanzu a wannan lokacin ita islamiyyar ma babu ita.
Wallahi babu.
Zamani ya zo wani irin zamani, sai ya ga cewar a'a, yaro ya je boko, da yamma ya je islamiyya, shikenan.
Wallahi.
Wanda mu da idan da muka tashi za mu je makarantar boko da safe, da an yi la'asar za ka zo makarantar islamiyya, makarantar allo.
Makarantar allo.
Idan aka yi isha za ka zo makarantar dare.
Ko ta dare.
A makarantar daren nan, a nan za a koya maka Qur'ani, a nan za a koya maka fiqhu da hadisi.
Wannan gaskiya ne.
Wanda idan ka ɗau yanzu ka ɗauko wannan zamanin, wallahi da yawa za ka tara yara ba za su iya karanta ma Ahalari ba.
Da yawa. Da yawa.
Ƙarƙari kawai an koya musu Ƙur'ani.
Ƙwarai, ƙwarai.
Sai yanzu idan ka ɗauko Majma'ul Bahrainin nan, na ɗaya, na biyu, na uku, wallahi wani ma in ka nuna masa shi bai san me ba.
Wallahi bai san shi ba.
Wani sai ya takura.
Wanda a makarantar daren nan gabaki ɗaya za a yi maka shi, za a yi maka arba'un hadisi, za a yi maka ƙawa'idi, Ahalari, Ishmawi, duk gashi nan, Izziya, har ka tafi.
Ƙawa'idi.
To amma to kaga wannan tarbiyya ce mai kyau wanda yaro idan dai har ya zanto a haka, to za ka ga idan ya taso tarbiyyarsa ta daban ce.
Tarbiyya ce.
Ƙwarai.
Gaskiya ne.
To amma yanzu a wannan lokacin za ka cewa kwata-kwata ba haka ba ne ba. Yaro ya taso shi yake gaban kansa, sai abin da ya ga dama. Yanzu ko ransa ne ya ɓaci, za ga ubansa yana kirwa menene.
Gaskiya ne.
Wanda da baka isa ko me aka yi maka a gida ka nuna ma ɓacin rai ba, kai ka isa? Ai ba za ka nuna ba, sai dai ubanka idan ya ɓata rai ka dinga jin tsoro ko kai ka ɓata masa ya aka yi.
Gaskiya ne.
To ga maza kenan haka, su kansu matan idan ka ɗauko a wancan lokacin haka tarbiyyar take.
Ƙwarai, ƙwarai.
Yarinya za ta taso da kunya, idan maza ne a wajen tana kunyar ta keta su ta wuce.
Wallahi. Allahu akbar.
Sai ga cewar idan an aike ta can gidan ne amma da maza a wajen, sai ga cewar da tabi nan gwara ta bi kewayen da za ta ninka tafiyar sau uku, ta je gidan sannan ta ƙara dawowa.
Jiya ba yau ba.
Kai.
Jiya ba yau.
Saɓanin yanzu idan kuna zaro wallahi za ta iya zuwa sai dai kuma za mata ta keta ta wuce.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai kuwa.
Ita ma sai ta bangare.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai.
To kaga kenan idan ka ɗauko za ka ga cewar akwai bambanci tsakanin da da yanzu.
Gaskiya ne.
To kuma sai kai duba me yake lalata al'amuran.
Gaskiya ne. Shine abin tambaya.
Yawwa, me ya kawo hakan kuma ya gyaran yake?
Gaskiya ne.
To mu sai mu ga cewar kamar na farko akwai sakacin iyaye. Duk da cewar akwai zamani.
Gaskiya ne.
To amma akwai sakacin iyaye da soyayya ta iyaye da suke sa wa 'ya'yansu.
Gaskiya ne.
Rashin son ɓata musu, rashin sa su wahala. Duk abin da suke so da sun ce ƙyat za a yi musu.
Gaskiya.
Wanda ba ka bari in ka ɗauko yaronka yanzu ka duba ka ga cewar wahalar da kake masa a makarantar boko a cikin kaso 10 kai ba ma ɗaya ba.
Wallahi haka.
Wallahi haka ne.
Kuma idan ka tafi da shi a hakan zai fita so kuma zai karatu. Dukkanin ma ba private muka yi.
Ƙwarai kuwa.
Gaskiya ne.
Ƙwarai kuwa.
Makarantun gwamnati muka yi. Amma ka ɗauko yaro yanzu ka sa shi a private, ka kai shi a mota, ka ɗauko shi a mota, idan ba ka da lokaci za ka ware mota Da direba, shi zai ɗauko su, shi zai abin nan ɗinsu.
Da direba. Da su.
Shi zai dawo da su. Amma duk da haka za ka ga yaro ya taso sai dai abin da Ubangiji kawai ya kare ka, ƙwarƙaran addu'arka da yadda ka sa shi a cikin tsarin abin nan.
Ƙwarai kuwa. Wallahi haka ne.
Gaskiya ne.
To sai ga cewa na farko kallon fina-finai na waje sun mana tasiri.
Ƙwarai, sun taka rawa ta a zo a gani.
Sun taka rawa ta zuwa gani. Sannan daga baya bayan nan muka zo harkar wayan nan.
Gaskiya ne.
Tana da matuƙar muhimmanci, social media, sannan tana da ɓarnarta.
Social media. Gaskiya ne. Akwai ɓarna gaskiya.
To sai ga cewar idan yaro ne, sai ga cewar ɓarnar da za ta yi masa, kaso idan ya riƙe waya kaso 80 ɓarna ce.
Gaskiya ne.
Ƙwarai da gaske. Wallahi.
Kaso 20 ne za ka ga cewar abin nan.
Wallahi. Wallahi.
Wanda ya san me yake yi, ya mallaki hankalinsa, shi ne za ka ce za ta yi masa amfani a rayuwarsa. Amma idan ka ɗauko kaso 70 ko 80, wallahi in dai yaro ne ba ta yi mara amfani.
Wannan gaskiya ne.
Shi sa ni yaro na ba zai riƙe waya ba sai ya gama primary a secondary. Dalilin riƙe waya zai tafi makarantar gaba da secondary, wasu abubuwan sai da lambar wayarsa za ka buɗe masa account, wasu abubuwan ta wai lambar wayarsa za a dinga turo masa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To kuma ka nuna masa cewar dalilin riƙe wayar waɗannan dalilan ne su kaɗai.
Ƙwarai.
Gaskiya ne.
Ko da yaushe ya zamto kana bincikar wayarsa, ko mace ce ko namiji ne, duk ɗai. Kana bincikar su me ake ciki, ya wayarka me ta yi mu gani. To waɗannan abubuwan sun taka rawa wajen lalacewar tarbiyya.
Ƙwarai.
Sannan da zamani ya zo mu kanmu iyayen ba ma son laifin 'ya'yanmu, muna son mu ga ta taso, muna son yanzu idan lokacin da muna yara za ka ga cewar idan ka yi fashi a makaranta dukan ka ake yi.
Ƙwarai.
Gaskiya ne.
Su a kansu a makarantar dukan ka suke.
Sosai.
Ko kuma an san ka cike da bai har gida za a zo, me yasa wane bai zo ba?
Gaskiya ne.
Kuma za ka ɗau ɗanka za ka bayar ka ce a masa hukunci.
Ba shi tarbiyya. Na'am.
Tarbiyya kake nema domin a yi masa.
Ƙwarai, ƙwarai.
Gaskiya ne.
To amma sai ga cewar yanzu abubuwan sai dai addu'a.
Gaskiya ne.
Samarinmu sai addu'a a cikin al'amuran nasu, su kansu 'yan matan Sai addu'a cikin al'amarin nasu, musamman mace idan ta taso tana yarinya, ya kamata ka nuna mata ita fa mace ce.
Gaskiya ne.
Ita fa al'umma ce guda.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai.
Ita ce za ta zo ta haifa al'umma, kuma ita ce za ta yi tarbiyya, saboda tarbiyya a hannun mace yake.
Ƙwarai da gaske.
Kai uba ka fita ka tafi nemowa, ka bar su da ita a gida. Duk abin da uwarta take shi za ta gani, duk abin da uwarta ta ɗora ta a kai shi za ta yi. To yana da kyau ka cewar ka ɗora wa yarinya ko ka nuna wata cewar duk abin da ta ga cewar za ta yi, ta nuna cewar ita al'umma ce, ita ma nan gaba tarbiyya za ta bayar da mahimmancin yadda rayuwarta take. Rayuwa ce mai mahimmanci, ba irin ta namiji ba ce. Ita tana da kima, tana da mutunci. To sai ga cewar an bazantar yarinya, ita za ta yi wa kanta tarbiyyar kanta da kanta a wannan lokacin.
Ƙwarai.
Baka damu da cewar me yarinya ka take ciki ba, in ta fita ina za ta je. Yana da kyau ga cewar a'a, ko kwana biyu uku ka tura yarinyar ka makaranta, ka dinga bibiya.
Wannan gaskiya ne.
Tana zuwa sakandare ne, a institution ne, a'a, kawai sai dai ta tsince ka kaji. Ko da bata ganka ba, ka je wajen malamin su ka duba rajista ga cewar tana zuwa kuma me halayyarta.
Ƙwarai.
To sai ga cewar an samu tarbiyya mai kyau. Amma yanzu abubuwa sun lalace, yara son abin nan na yara, son iyaye yadda suke son 'ya'yansu, yadda Yawwa.
Yadda ake fifita soyayyar 'ya'ya ba.
Ranka ya daɗe, ni yanda na fahimta, kamar yadda ka kwano bayanai da experience da komai da komai, akwai wani karin magana da Bature yake cewa wai "Charity begins at home and should not end there." Wai tarbiyya daga gida take farawa, amma ka a batta a can. To ranka ya daɗe, wannan yake nuna cewa wato kamar ɗan da ake fara sawa wajen tarbiyya daga gida ake fara dasa ta.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Sannan sai ya zamto an taso shi kanshi, kamar yadda ka ce zamantakewa ko in ce society yana taka rawa sosai wajen tarbiyya ga ɗan adam, ko kuma in ce samarinmu yanzu da suke tasowa.
Sosai da gaske.
Gaskiya ne. To ranka ya daɗe, to tambayar da nake yanzu, iyayen ne suka gaza ko kuma ya abun yake ne?
To wallahi duka dai abin ne guda biyu. Na farko akwai gazawar iyayen, sannan na biyu akwai haƙula ina rayuwa.
Allahu akbar.
Sai ka ga cewar shi magidanci mai gida ya ma rabu da tarbiyyar 'ya'yan nasa, kawai me za a samu a ci, me za a samu a rufa kai asiri, me zai samu ya biya kuɗin 'ya'yan makarantar 'ya'yansa.
Kawai. In ya fita kasuwa kawai shi kenan, sai
In ya fita kawai kasuwa, shi dai ya tabbatar da cewar ya samu, an samu, an ci abinci an koshi.
an ci
Wani kuma duk da hakan idan ka duba a baya, za ka ga cewar yanayin shi fa ita yadda rayuwar ta taso tun farko haka ake. Za ka ga cewar yanzu an fi wadata ma akan da.
Gaskiya ne.
Amma duk da haka za ka ga cewar wani sai ya fita din zai samu, amma fa yana nan yana kula da tarbiyyar 'ya'yan nasa.
Gaskiya ne.
Ba su isa su yi wani abu ba, ba su isa abu ket in suka yi zai ɗau mataki a kai.
Ƙwarai.
Abokin ubanka ubanka ne, Maƙwabcinka ubanka ne.
Gaskiya ne.
Kafin ubanka ma ya san kai wani abu, idan baya nan maƙwabcinka shi zai masu hukunci.
Gaskiya ne.
Ƙwarai da gaske.
Kuma za ga cewar maƙwabci yana kula da Tasiri sosai, kaga cewar
Tasiri sosai.
Umarninsa yana zamantowa abin girmamawa.
yauwa, kamar shi ya haife ka ma.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai.
Wallahi.
Sai ga cewar an taso kamar rasa waye uban. Kaga cewar abin da maƙwabcinka yake maka, yan uwantaka ta zo ta haɗa, ko kuma maƙwabtaka ta zo haɗa, an zama yan uwa.
Gaskiya ne.
Ya ma abin ya bi jiki, ya zamto yan uwa ne na jiki.
Gaskiya ne.
Kana ganin sa yanda ka ga ubanka haka kake gani, kuma haka zai tsawatar maka, haka zai sa ka kai, haka zai hana ka kake.
Allah.
Gaskiya ne.
To amma kaga yanzu abubuwan yadda suke kasancewa, yanzu ka duba yara yadda suke shaye-shaye.
Wallahi.
Matsalar shaye-shayen nan, matsalar sara suka.
Kullum ita ake fama.
Ƙwarai.
Ka fita ka ga cewar baka har tsoro kake magariba ta yi, kaga kyakkyawan gosulo.
Wallahi.
Kwacen wayan nan.
Kwacen waya.
Abun yayi yawa.
Ƙwarai.
Kaga cewar to me yake kawo ka? Wallahi duk da cewar sai a dinga rashin aikin yi waye waye, wallahi tarbiyya ita ce ta farko.
Gaskiya ne.
Ita ce number one.
An saki al'adu.
An saki al'adu, an saki addini, an saki yadda addini ya ce a yi.
Kuma koyarwar musulunci. Tabbas.
Ba ka haifi yaro babu ruwanka da shi, ba abin da ya maka zafi da shi.
Gaskiya ne.
Ka rabu da shi.
Ya zama nagari ko ya
Sai su
Shi ko ya lalace, Tarbiyyarsa shi zai je ya nemo tarbiyyarsa da kansa.
lalace, baka da wata damuwa. Subhanallah.
Kai baka damu kai masa ba.
Sai makauniyar soyayya da
Sai makauniyar soyayya. Shi kuma yaro ya taso, yanzu alal misali kai barista ne.
Kai ma yanzu makaranta kake, ka kusa ka abin gama.
Na'am.
Yanzu ai zuciyarka ta san cewar ai kana da future a rayuwarka.
Sosai.
Ka san cewar gobanka kake yi wa.
Gaskiya ne.
Kuma in Allah da goban za ka zama.
Insha
Mu yanzu duk da mun san za mu kai ga haka.
Gaskiya ne.
Za ka taso ga cewar wani lokacin makarantar da za ka je a wallahi na sha zuwa jami'ar Bayero a kafa, na sha zuwa Legal a kafa.
Jiya ba yau.
Allah.
Zan tashi na ga cewar a gida kawai za ka ci ɗumame ne.
Allah.
Ka tashi kana da 'yan naira 10n ka a aljihu, sai ka batta aljihu.
Kai ta tattalinta.
Saboda idan ka zo an yi lakca ƙarfe 1 ko abun ka fito kana da abin da za ka ɗanci na naira 10, yawa ɗan kununka ko wani abun nan ka dai ci. Idan aka tashi daga makaranta akwai abokanka masu keke ko masu babur za su rage yawa, sai ka makalo wa ɗaya.
Makalo wa
Sai su zo sai su ɗan rage maka hanya. Idan unguwar ku ɗayan kusa da unguwar ku ne su ajiye ka dai ka ƙara kawo. An san me kai.
Gaskiya ne.
Babu, amma yanzu aka To kaga an samu albarkar abin.
An samu albarka. Wallahi.
Amma yanzu zaka sa yaro a gaba ka ga cewar kai za ka kai shi makaranta ko direba ne za ka kai shi, amma tarbiyyar babu ita.
Gaskiya.
To don haka waɗannan abubuwan da suke faruwa, misali yanzu shaye-shayen ƙwayoyi, sara sukan da suke abun nan daga gida ne tun daga farko. An bar tarbiyyar musulunci, an bar tarbiyyar mu ta Hausawa.
Na'am.
Babu wata manufa, mutum ya zo kawai shi aure zai ya yi aure kuma kawai ya tafi ya
Rayuwar kawai.
Kara zube.
banzantar da abun nan ɗin. Kara zube, ba shi da komai wanda ya tanadar wa rayuwarsa ko ya tanadar wa rayuwar 'ya'yansa. Karkari ka ga mutum ko ka ga babbar waya a hannun mutum, yaro ya ga cewar shi ma sai ya mallake ta, ko wani ya hau kaza ko yi kaza, kai ma kawai kana mafarkin haka, baka tashi ka nema ba, baka je ka yi karatu ba, kwata kwata hanyar baka bi ta ba.
Zuciya.
Kawai sai ka zo akan san rai kake so ka gina wannan abubuwan domin ka zama. To kaga cewar tarbiyya ta lalace a nan. Sai dai kawai addu'a. Waɗannan abubuwa da muke ciki, sara suka, shaye-shaye, rashin tarbiyya da ake fama da sauransu, Allah ya kawo mana sauƙi wannan abin.
Amin.
Amma yana da kyau su kansu iyaye su yi duba akan wannan al'amari. Ita gwamnati ita kanta ta yi duba ta ga cewar wani irin gudunmawa za ta bayarwa su kansu iyayen al'umma, misali irin mu, mu ma dai iya bakin gwargwado, ka san mu ne muka fi kusa da mutane da sauransu.
Kwarai da
Duk abin da aka kwaso ko za a fara nema kafin wani abun nan, kun fi mu'amala da mutane daga ƙasa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To iya bakin gwargwado dai ana bayarwa, sai dai Allah ya ba mu dace.
Amin ya Allah, Allah ya saka da
Ranka ya daɗe, duba da lokaci ana ta nuna mu, ko akwai wani sako da kake so ka isar ga al'umma a cikin minti 1 haka?
To saƙon dai ba zai wuce cewar ya kamata iyaye su ji tsoron Allah, su san cewar duk 'ya'yan nan dai da Ubangiji ya ba mu kiwo ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa dukkaninmu makiyaya ne, kuma za a tambaye mu akan kiwon da aka ba mu.
Makiyaya.
Wannan gaskiya ne.
To da haka idan ka haifi yaro ka bar shi a banzance, ba tarbiyya, ba ilimi, wallahi Allah sai ya tambaye ka.
Tarbiyyar ma ibada ce.
Ita kanta tarbiyyar ibada ce. Sai Allah ya tambaye ka akan irin tarbiyyar da ka bashi da yadda ka abin nan. Nauyi ne Ubangiji ya dora maka sai ka sauƙi. To ina kira ga iyaye su san haka, su iya bakin ƙoƙarin su. Duk inda ka yi iya bakin ƙoƙarin ka, sai Allah ya taimake ka, sai ya karasa maka.
Gaskiya.
Amma matsayar ka abin nan babu ruwan Ubangiji, kuma wallahi zai tambaye ka abin kan kiwon da ya baka.
Allah.
To kusan wannan shine sako na ga
Allah ya saka da alkhairi. To masu sauraron mu, an ce laifin daɗi karewa. To gaskiya daɗin da
Kusan ga kalamai ko makasudai maudu'ai na kalamai zakwakurai wayanda suke na amfani an kwararo, kuma gashi
Wallahi. Gaskiya ne. To ga lokaci ya yi halinsa. To amma wannan ba shine yake nufin an tsaya a nan ba. Shi yallaɓai a ranka ya daɗe, kamar yadda ya mana alkawari, insha Allah lokaci lokaci za a ringa jinsa a cikin wannan shiri namu mai albarka na Garkuwa ga Al'umma. To masu sauraron mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan zama, wanda ni Usman Muhammad Zunnur tare da abokin aiki Yawwa, da muke muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muhammad Salisu Imam. Masha Allah. Masha Allah.